Wallahi waɗannan mutanen sun san gaskiya, har Annabi Muhammad, har hoto Annabi suna da tun kamin Allah ya aiko Annabi. Hoto gashi nan suna da, wanda da sun gan shi sun san shi ne. Imamul Baihaqi ya zo da hadisi a littafin Dala'ilun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a. Sa'annan Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini. Sa'annan hadisi yana cikin littattafai da dama, kamar irin Tarihu Madinati Dimashq na Ibn Asakir, ya zo da asani daban-daban, wanda ɗaya daga cikin isnadan shi Alhafiz Ibn Kasir yake cewa isnadi ne wanda yake mai kyau, duk da yake cikin mazaizan na hango marwaci da ake kira shi Rahabil bin Muslim, wanda Yahya ibn Ma'in ya raunana shi. To amma ala ayyati halin, bari mu ji abin da hadisin ke karantarwa. Wannan Shurahbil bin Muslim ya karɓo daga Abu Umama Al-Bahili, shi kuma daga Hisham bin al-As al-Umawi. Hisham bin al-As ɗan uwa Amr bin al-As ne, ubansu ɗaya da Amr bin al-As. Annabi ma ya yabe su, ‘'ya'yan As, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe su. To wannan Hisham ya ce, bu'istu ana wa rajulun akhar min Quraishin ila Hiraqala sahibin Rum. Ya ce an aike ni ni da wani mutum na daban zuwa ga Hirakal, wanda shine sarkin Rumawa. Wa ya aike shi? Shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar a lokacin khalifanci ne. Hadisi ne mai ban mamaki wanda zai karantar da kai irin yadda suka sa Annabi, amma kuma suka sa kafa suka shure sanin, suka ƙi imani da Annabi, har suka wayi gari su ne mafi tsananin ƙiyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Kaga su ne kan takarda, duk da mushrikai ma ba su kai gare su ba, don sai da aka ambace su sa'an aka biyo baya da mushrikai ko sun fi kowa tsananin ƙiyayya da musulmi. To shine Hisham ɗan As ya ce an aike ni zuwa ga Hirakal sarkin Rum, ni da wani mutum daga cikin Ƙuraishawa, na da'uhi ilal Islam, domin mu kira shi zuwa ga addinin Musulunci. Fakharajna hatta qadimna Guta, ya ce muka fita har sai da muka zo wani gari a cikin Dimashq wanda ake kira Al-Gut. Yace fa nazalna ala Jabala tabnil Aiham, sai muka sauka ga wani basaraki, wani hakimi, wani uban ƙasa wanda ake kira Jabala ɗan Aiham Algasani. Fadakalna alaihi, ya ce muka shigo ga wannan basarakin, domin irin su Hirakal ba a isa zuwa gare su directly, dole za ka je ga wani hakimi, shi ma wannan hakimin ya kai ka zuwa ga na gaba gare shi, shi kuma sannan ya kai ka zuwa ga Hirakal. Ba a zuwa directly. Don haka suka sauka ga hakimi na farko wanda ake kira Jabala ɗan Aiham Algassani. Ya ce fadakalna alaihi, muka shigo gare shi, fa iza huwa ala saririn lahu, sai gashi ko mun tarar da shi yana akan wata karaga ta mulki, yana kwance a sama, yana hango mu, sai ya dakatar da mu, a dakatar da mu, mu tsaya, kada mu matsu, kada mu iso. Ya hango Larabawa. Fa arsala ilaina bi rasulin nukallimuhu, sai tura mana wani ɗan saƙo, ce mu je can mu yi magana da wannan ɗan saƙon, bai da lokacin mu. Fa qulna lahu, wannan ɗan saƙon da ya zo sai muka ce mishi, wallahi la nukallimu rasula, mu ba ma magana da ɗan saƙo, wa inna ma bu'ithna ila al-maliki, mu zuwa ga sarki aka aiko mu, don haka da shi kaɗai muke magana. Musulmi bai ɗaukar ni ko? Don haka faraja a ilaihin rasul, sai wanga ɗan saƙon ya koma zuwa gare shi, fa akhbarahu bi zalik, Ya ba shi wannan labarin cewa fa ba sa magana da ɗan saƙo, kuma sun nace akan haka. Ƙala ya ce fa'azina lana, don haka sai ba mu izini, ya ce to mu shigo mu yi magana da shi. Ya ce da muka shigo muka tsaya gaban shi, fa ƙala ya ce takallimu, ya ce to ku yi magana, me ya kawo ku? Fa kallamahu Hisham ibn al-As, sai Hisham ɗan As ya yi mishi magana. Kun ga in an zo wajen magana ba kowa jefa baki yake ba ko? Za a bar mutum ɗaya ya yi magana. Lokacin da aka je wajen Najashi sarkin Habasha, kun ga sahabbai ga baki ɗaya kowa shiru ya yi, aka bar Ja'far bin Abi Talib ya magana da shi. To nan kuma su biyu ne sahabban, sai ɗayan ya yi shiru, babban wanda ake kira Hisham bin al-As ya yi magana, wanda yana cikin as-sabiqun al-awwaluna, cikin waɗanda suka musulunta yana cikin as-sabiqun al-awwalun. Wada ahu ila al-islam, sai kira shi zuwa ga musulunci, cewa mu 'yan saƙo ne na musulunci, mun zo ne mu kira ka zuwa ga addinin musulunci, ka bi Allah kuma ka yarda da Annabi Muhammad manzon Allah ne. Suka mai wa'azi mai kyau, ya saurare su. Ashe da ma ya san da zuwansu, tunda ya san da zuwansu sai ya musu mummunan tarbo domin ya nuna bai tare da su. Faiza alaihi siyabun sudun, suka tarar da shi gashi yana sanye da tufafi waɗanda suke babbaƙo, kuma ɗakin komi baƙi, domin ya nuna bai madalla da su. Faƙala lahu Hisham, sai Hisham ya ce mishi, fama hazihi allati alayka, wai menene waɗannan tufafin babbaƙu da nake gani ga jikinka? Ɗaki an cire komai an mayar da shi baƙi. Faƙala ya ce to labistuha, na sa waɗannan tufafin ne, wa halaftu, kuma na ya rantsuwa Allah an zi'aha, cewa ban cire waɗannan tufafin hatta ukhrijukum min sham, har sai na fitar da ku daga ƙasar Sham, na kore ku gaba ɗaya, domin na san ku gayya tsiya ne, kun zo mini da addinin tsiya. Sai Hisham ya ce ƙulna, sai muka ce mishi, haka kace za ka kore mu? To ai in ka san wata baka san wata ba. Wa majlisuka haza, wannan bagiren naka da kake takama da shi, wannan fadar taka da kake takama da ita, wallahi la na akhuzannahu minka, nan gaba za mu karɓe ta gare ka, sai ta dawo fada ta musulmi, sai da ta dawo ƙarƙashin jagorancin musulunci, sai ya kasance da ƙur'ani ake shari'a a cikin wannan fadar taka. Ko ba nan kaɗai za mu tsaya ba, wala na akhuzanna mulkal malikil azam, babban shugabanku mafi girma shine Herakal, ya ce wallahi shi ma sai mun ƙwace mulkin shi, zai dawo ƙarƙashin musulunci. Haka na kamar yanzu ka buɗe baki ka ce ila kana ciyaman na wani local government, ka ce za ka je ka ƙwace mulkin America. Haka suke kallo, don haka abin ban dariya ne. Shi na ya ɗaga kai ya kalle su, ya ne musu kallon reni. Sai Hisham ya ce akhbarana bi zalika nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya ce annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya ba mu wannan labarin. Ka kusa annabi bai ƙarya. Ala sai ce lastum bihim, ya ce ai ba ku ne waɗanda za ku anshe wannan gurin ba. Muna da tarihin nan gaba za a zo a ƙwace wannan gurin a maishe shi ƙarƙashin wani addini, amma ai ba ku ba ne. Bal hum qaumun yasumuna bin nahari, ai su waɗannan mutanen da muka karanta cikin littattafanmu cewa su za su ƙwace wannan daular tamu, suna azumi da rana, wa yaqumuna bil layli, kuma suna qiyamul layli cikin dare. Yace waɗannan mutanen su ne. Yace to fa kaifa sawmukum, ku ya naku azumin yake? Ai ku da daddare kuke azumi ku yi sallah da rana ko? Yace fa akhbarnahu, sai muka bashi labari cewa wallahi mu da rana muke azumi, ba mu ci abinci da rana, da daddare ko mu miƙe mai ta sallah.
Kaga al'ada ce ta musulmi kenan ko? Sananna al'ada ce ta musulmi. Ahalul kitabi sun gade ta a cikin littafinsu cewa musulmi suna azumi da rana, sa'an nan lokacin dare kuma ba bacci suke ba, ƙiyamun laili suke yi. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi qiyamil laili, ya ku al'ummata ina horonku da ƙiyamun laili. Duk mai son Allah ya zuba mishi arziki, Allah ya taimake shi, kuma Allah ya buɗa mishi, kuma Allah ya tsare shi, ya biya mai dukkanin buƙatu ne, to ya al'adanci miƙewa cikin dare yana sallah, sannan ya al'adanci a lokacin yini yana azumi. Wallahi da azumi da sallah cikin dare da taɓewa ba su haɗuwa. Wanda duk ke azumi kuma ya miƙe ya yi sallah cikin dare bai taɓewa, ko bai taɓa haɗuwa da tsiya har abada. Ya yi ban kwana da talauci, zai samu arziki, zai samu taimakon Allah cikin duk abin da ya samu gaba. Tun daga shi an faɗa musu masu azumi da rana su yi sallah cikin dare su ne za su ƙwace wannan mulkin. Ashe in kana azumi da rana kana sallah cikin dare, mulki ko wani iri na kana iya ƙwatar shi. Ko da bari kada in ba da formula. Akwai waɗanda ke son mulki ko ba su da niyyar ƙware ko? Kaga in ka ba su formula da addu'o'in da za su yi tsarewa, kaga sai su yi ta mulkan mutane suna zalunci. Amma akwai abin da wallahi in ka riƙe shi, in kansila kake, to ka ce in za a takarar gwamna mai zuwa kai ne gwamna, kamar rantsi da Allah. Yace fa akhbarnahu, muka ba shi labarin mu ne masu yin irin wannan azumin. Famuli a wajhuhu sudan, da ya ji labarin haka ya tabbatar da mu ne, sai aka cika fuskar shi da baki. Ya gano lalle fa waɗannan mutanen ba mamaki su ne za su karɓe mulkin mu. Faƙala sai ya ce muna ƙomu, ya ce ku miƙe. Wa ba asa ma'ana rasula ilal malik, sai ya aika wani ɗan saƙo tare da mu, ya ce aje a kai su zuwa ga babban sarki, tunda shi hakimi ne ko? Ya ce fakharajna, muka fita tare da shi, shi wannan ɗan saƙon da aka haɗa mu da shi, hatta kunna qariban min al-madina, har sai da muka kai kusa ga garin da wannan sarkin yake. Domin su nasu sarakuna ba sa zama cikin gari guda da talakawa. Za a koma can bayan gari tafiya mai nisa, a yanki wani daji sai a yi wani gari mai zaman kai ne, nan ne sarki ke zama da dukkanin 'yan majalisa ta, duk kabinin na sarki nan za a dawo a tare, su kuma talakawa suna can gefen su daban. Don haka aka kwasa daga wannan inda talakawa suke, aka kama hanya aka bi daji har sai da aka zo daura da inda garin da sarki yake ciki yake. Da suka iso nan, qala lana allazi ma'ana, sai wannan dan saƙon da yake tare da mu ya ce muna, inna dawabakum hazihi la tadkhulu madinatal malik. To ai waɗannan dabbobin naku kuna bisa jakuna, ai ba a shiga da jakuna cikin garin sarki. Babban gari ne, ba a yarda da a shiga da jaki ba. Kana bisa keke napep sai a ce a ina ba a shiga da keke napep nan garin da sarki yake ciki, sai motoci na alfarma ko? Don haka fa in shi'tum hamalnakum ala barazina wa bigal, in kun so za mu ɗora ku akan danƙwararrun manyan dawakai, barazin manyan dawakai danƙwararri, wa bigalin da kuma alfadarai su shiga da ku ciki, amma ba a shiga da jakuna. Yace qulna wallahi la nadkhulu illa alaiha. Yace sai muka ce wallahi ba mu shiga cikin wannan garin face akan jakunan mu, in ba a so mu koma. Don haka aka je aka faɗa ma sarki, ya ce a basa su shigo. Ya ce wa dakalna alaiha, muka shigo akan waɗannan jakunan namu, muƙallidina suyufana, Muna waɗanda suka rataye takubbansu, hattanta haina ila gurfatin lahu, har sai da muka tuƙe zuwa ga wani ɗaki, wani ƙaton falo na shi basaraken. Fa'anakna fi asliha, sai muka durƙusar da jakunanmu a ainihin gindin ɗakin. Wa huwa yanzuru ilaina, alhali da can nesa yana tsinkanmu, yana dubi zuwa gare mu. Muna isowa fa qulna la ilaha illallah wallahu akbar. Yace sai muka yi wannan kalima, sannan muka yi kabbara. Muna rufe bakinmu sai wani iska ya taso, wata guguwa ta taso gurin, ta riƙe kaɗa guraren komina na tana kakkaɗa shi. Yace da nan sai shi basaraken fa arsala ilaina, ya aiko zuwa gare mu, laisa lakum an tajharu alaina dinakum, cewa ba abin da ke yiwa ba ne gare ku, ba haƙƙinku ba ne ku riƙa bayyana mana addinin ku zuwa gare ku, ku ɓoye addinin ku, ku shigo mu tattauna da ku. Shi ɗauka ya kai sihiri ne wai. Don haka wa arsala ilaina, ya aiko gare mu a ne da ku luciya ku shigo. Fa dakhalna alaihi, muka shigo gare shi. Wa huwa ala firashin lahu, alhali yana zaune akan wata shimfiɗa. Wa indahu bi tariqa, alhalin kewaye da shi akwai manya-manyan malaman coci, minar Rum, na daga Rumawa. Wa kullu shay'in fi majalisihi ahmar, kuma komai a wannan gurin jana, domin a nuna ka shigo dangerous zone ko komi ja ne, babu abin da yake wurin nan face red, domin a nuna ka shigo dangerous zone. Idan ka yi wasa kana wasa da rayuwarka ne. Wa ma haulahu humra wa alaihi siyabun min al-humra, komai da yake kewaye da gurin ja ne, kuma tufafin jikin shi ma ja ne. Fadanauna minhu, sai muka matso kusa gare shi. Fadanauna minhu fadhahika, sai ya fashe da dariya. Yana fashewa da dariya, mu kuma sai mun ka sake maimaita wannan kalmar da muka yi, la ilaha illallah wallahu akbar. Sai komai ya kama kaɗawa, tagogi su buɗe su rufe, gambuna su buɗe su rufe, komai ya kama tashi, ƙura ta hargitse wurin, kamar iska ya taso cikin gonar dabino yana girgiza ɗiyan dabino. Da na ya ce a ku dakata, ya ce ita wannan kalmar taku har can gida in kun faɗe ta haka take yi? Suka ce a ba haka take yi ba, mu can a nan dai ne da muka faɗe ta muka ga tana haka. Ya yi musu babbaƙun maganganun da yake yi. Sun masa'alana, sannan sai ya tambaye mu ya ce kaifa salatukum wa saumukum, ya sallolinku da azummanku suke? So ka yi shin da dare suke sallah, da rana su yi azumi, ko kaka? Ya ce fa akbarnahu, muka ba shi labari da rana azumi muke yi, sa'an nan da daddare mai ta sallah. Faƙala, sai rai ne ya ɓace, ya ce ƙumu ƙumu, ya ce ku miƙe, ku ta tafiya, ku ta tafiya. Ya ce aka fita da mu, fa amara na bi manzilin hasanin, yasa aka ba mu masauki wanda yake mai kyau, wa nuzulin kasirin, da kuma abincin tarban baƙi, liyafa wadda take mai yawa. Fa aqamna salasan, ya ce muka zauna a wannan garin, a wannan gidan, cikin wannan ni'imar har kwana 3. Yana ce yana ta bakin ciki. Daga baya fa arsala ilaina laylan, wani dare sai ya aiko zuwa gare mu, aka kira mu muka zo, fa dakhalna alaihi, muka shigo gare shi. Ya sake maimaita muna wannan tambayar, kaifa salatukum wa sawmukum? Yace ni maimaita mai amsar da na bashi wancan karon. Ya sake ya ɓata rai, yace sai ce a kawo wani abu mai kama da wani akwati babba, aka turo shi, aka zo da shi. Yace ya buɗe shi, sai na ga yana da 'yan ƙofofi haka. An buɗe akwatin za ka ga wasu ƙofofi waɗanda ake sa makulli a bubbuɗe. Ya ce ya sa makulli ya buɗe ƙofa ta farko. Yana buɗe ƙofa ta farko sai ya fitar da wani tufa na alhariri. Ya ce alhariri ja, Ya buɗe wannan alhariri, ya ce sai ya fitar da wani frame na hoto haka. Mun san frame ko? Ya fitar da hoto. Ya gwada muna wani mutum a takaicen takaitawa saboda lokaci. Muka ga surar wannan mutumin, ga shi mai siffa kaza, mai siffa kaza, mai siffa kaza. Ya ce kun san wannan? Muka ce a'a. Ya ce wallahi wannan Adamu ne, annabi Adam ne. Don haka ya gwada musu hoton annabi Adam, kuma hoton annabi Adam ne na gaskiya. Sa'an nan ya sake mayar da shi, ya sa shi cikin ɗaki ne ya rufe. Ya sake ya buɗa wani akwati na biyu wanda ke ciki, ya sake ya fitar da yadda dai ka sa a ce lukoki haka, ka buɗe luka ka jawo ka ɗauko hoto ka mai suwa, ka buɗe ta ƙasa gare ta ka jawo ka ɗauko ka mayar. An gane? So kamar haka ne. Don haka yanzu aka buɗe ta biyu aka jawo, aka ɗauko wani ƙyalle na alhariri aka buɗa ciki, sai ga hoto mutum mai sura kaza, mai sura kaza. Ya ce na duba haka, mutum gwanin ban sha'awa. Wannan kuma ya tambaye mu wannan wane ne? Muka ce wallahi ba mu sani ba. Ya ce to wannan annabi Nuhu ne, kuma hoto annabi Nuhu ne na gaskiya. Ya mayar, ya buɗe na uku, ya ɗauko wannan ƙyallen ya buɗa, ya ɗauko hoton da ke ciki. Ya ce wannan wane ne? Ya ce muka duba ba mu gane ko wane ne ba. Ya ce to wannan Annabi Ibrahim ne. Ya mayar da hoto, ya buɗe na huɗu, aka sa makulli aka buɗa. Ya ce ya ciro, ya buɗa. Ya ce yana gwada muna haka muna dubawa. Ya ce sai gashi mun ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe suna da hoto annabi tun ba a aiko annabi ba. Ya ce a ta'arifuna haza? Kun san wannan? Ya ce muka duba, muka duba haka, ƙulna muka ce haza Muhammadun Rasulullah. Ƙala ya ce fa bakaina, sai muka fashe da kuka. Ya ga mun gano annabi ne, faƙama ya miƙe wajalasa ya komo ya zauna yana jin takaici. Wa ƙala ya ce innahu lahuwa. Ya ce eh wannan shine annabin ku, annabi Muhammad. Ƙulna muka ce na'am wallahi innahu lahuwa. Muka ce wallahi lalle shine. Ka annama tanzuru ilaihi, ya ce suka ce kamar kana dubi zuwa ga annabi da ka dibi wannan hoton. Fa amsaka sa'ata, ya koma ya zauna yayi shiru tsawon lokaci, ran shi bai daɗi ba. Sun maƙala, sannan ya ce amma innahu kana akhiral buyuti. Ya ce wallahi can na ƙarshe yake, na ƙasa yake, sai na sa aka ciro shi aka mayar da shi nan, domin in bashi na ƙasa da kun ga an cimma na ƙarshe za ku ce manzon ku ne. Sai nesa aka ciro shi aka mayar da shi daga Annabi Ibrahim sai shi. Na zaci cewa za ku zaci cewa wani annabi ne wanda zai zo bayan Annabi Ibrahim, amma ina gwada muku kun ka ce shi ne manzon. Ya ce to wallahi wannan shi ne manzon ƙarshen lokaci. Kun ga sun sa annabi ko? Ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahum. Ya ce innahu kana akhiral buyut, ya kasance cikin luka ta ƙarshe, walakin ni ajjaltuhu lakum li anzura ma indakum. Yace sai dai nasa an yo da shi sama ne, an gabato da shi domin in ga abin da yake gurinku, in ga za ku gane shi ko ba za ku gane shi ba. Yace sai gashi kun gane shi. Aka mayar da hoto annabi. Haka ya ci gaba da gwada musu hotuna annabawa. Ya gwada musu Annabi Musa alaihi salam, ya gwada musu wani hoto mai kama da Annabi Musa. Ya ce wane ne wannan? Ba su sani ba. Ya ce wannan shine Harun bin Imran. Ya mayar, ya ɗauko wani, wane ne wannan? Ya ce wannan shine Lut. Ya mayar, ya ɗauko wani, ya ce wannan shine Ishaq bin Yaqub. Ya mayar, ya ɗauko wani, ya ce wannan shine Yaqub. Ya mayar, ya ɗauko wani, ya ce wannan shine Ismail. Ya mayar, ya ɗauko wani hoto mai matuƙar kyau, wane ne wannan? Ya ce shine Yusuf.
Ya mayar ya ɗauko wani ya ce wannan shine Dawud. Ya mayar ya ɗauko wani gashi bisa wani doki yana suka kamar cikin iska, ya ce wannan shine Annabi Suleiman. To bayan an kai ga Annabi Isa, sai Hisham bin al-As al-Umawi ya ce ƙulna, sai muka ce ma wannan basaraken, min aina lakum hazihi suwar, shin ina kuka samu waɗannan hotunan, ina kuka same su? Li'anna na'lamu annaha ala surati, li'anna na'lamu, saboda mun san da cewa annaha alama suwirat alaihi al-anbiya'u alaihi salatu wassalam, saboda mun san waɗannan hotunan daidai suke da yadda surorin annabawan nan suke. Annabi Adam da ka gwada muna tabbas mun shi da haka Annabi Adam yake, haka ma Annabi Nuh, haka ma sauran annabawa. Me ya sanar da mu cewa duka hotunan nan daidai suke? Li'anna ra'ayna surata nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mislahu, saboda ku mun ga hoton annabi daidai yadda annabi yake. Tunda har ka iya gwada mana hoton annabi yadda annabi yake, to babu shakka mun san su ma sauran annabawan hotonsu ne na gaskiya. Faƙala, sai wannan basarake ya ce musu, inna Adama alaihi salam sa'ala rabbahu azza wa jal, lalle Annabi Adam alaihi salatu wassalam shi ya roƙi Ubangiji ne mai girma da buwaya, an yuriyahul anbiya'a min waladihi, da cewa ya gwada mai hotuna annabawa daga cikin ‘ya'yanai. Fa'anzala alaihim suwarahum, sai Allah ya saukar mishi da hotunansu. Wa kana fi hizanati Adam alaihi salatu wassalam, ya kasance a cikin sto na Annabi Adam a ji waɗannan hotunan inda Magribi Shamsi, suna can a wani gari wanda ake kira Magribi Shams, inda nan ne Zulƙarnain alaihi salam ya cimma wasu mutane ko? Mun sai da kissar take, na taɓa karanta ta nan. Duk da yake wasu na ɗaukar wani guri ne inda rana ke faɗuwa, a'a, guri ne inda rana ta faɗi. Zulƙarnain ne yana tafiya cikin yawon duniya da ya yi, yana isuwa gurin sai rana ta faɗi. Ke gurin akwai wasu ruwa masu laka, sai ya ga kamar rana tana sunkuyawa tana shiga cikin ruwan. Ga yadda ɗan adam yake gani zai ga kamar nan ne rana ke sunkuyawa ta shiga. An gane? Saboda kasancewa earth spherical in shape. Idan ka je daji ko ka je inda yake da teku lokacin faɗuwar rana, za ka ga kamar rana tana sunkuyawa ne tana shiga cikin teku. To shi ma haka Annabi Zulƙarnaini ya gani. To tun daga wannan lokacin sai wurin ya karɓa suna na Magharibi Shams. To wannan garin inda nan ne rana ta faɗi cikin tafiya wadda Annabi Zulƙarnaini ya yi, to wannan bagiren nan ne Annabi Adam ya aje wannan akwatin. Fastakharajaha Zulƙarnain, lokacin da Zulƙarnain ya zo wannan gurin, shi kuma sai ya tono wannan akwatin, ya tono waɗannan hotunan. An gane wannan? Min magribi shams. Fada fa'aha ila Daniel, sai ya miƙa shi zuwa ga wanda ake kira Daniel. Daniel ko malaman tarihi suna cewa yana daga cikin anbiya bani Isra'il. Sai dai bani da wani nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke tabbatar mini cewa Daniel yana daga cikin annabawan Banu Isra'il. Amma idan ka ɗauko littattafai na malaman tarihi za ka tarar da sunan shi, irin su littafin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kathir. To kun ga ya ba su labari a takaicen takaitawa dai suka ci gaba da labari da wannan basaraken. Yasa aka yi musu goma na arziki, daga ƙarshe suka dawo wajen wanda ya aike su da wannan saƙon na musulunci, shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Yace falan mai atena Ababakarin As-Siddiq, lokacin da muka zo mu Abubakar As-Siddiq radiyallahu an, haddasnahu bima ra'ayna, Sai muka ba shi labarin abin da muka gani, wa ma ƙala lana, da abin da wannan basarakin ya faɗa muna, wa ma ajazana, da abin da ya sakanka muna da shi goma na arziki da ya muna, duka muka ba Abubakar labari. Ya gwada muna hotuna annaba masu ban mamaki, sannan ya gwada, sannan kuma ya faɗa mana zantutuka nau'i kaza da kaza, ya ce muna kaza, ya ce muna kaza. Sa'annan kuma daga ƙarshe ya sa ai mana goma na arziki. Ƙala fa baka Abubakarin radiyallahu anhu, sai Abubakar ya fashe da kuka. Ƙala ya ce miskinun lau arada Allahu bihi khairan. Ya ce wannan miskini ina ma a ce Allah ya nufe shi da alkhairi. Yau wanda yake riƙa hoton waɗannan annabawan har da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan gaskiya ta tabbatar mai cewa annabin nan wanda ya bayyana a Makka, ya yi hijira ya koma Madina, shine ke cikin hoton da ke hannun shi, amma kuma ya ƙi imani. Kun ga iyakar taɓewa ko? Sun maƙala, sannan Abubakar As-Siddiq ya ce akhbarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi manzon Allah ya ba mu labari annahum, cewa lalle su Nasara wal Yahuda da kuma Yahudawa, yajiduna na'ata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama indahum, suna da hotuna, suna da siffofi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ga hannunsu, yana nan rubuta cikin littattafansu, an faɗi zuwa Annabi kuma an ba da siffofi Annabi, cikakkin siffofi, amma kuma kaico wannan bai ishe su su yi imani ba. Maimakon su yi imani sai suka watsar da wannan.